Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Shahararren matashin nan da ake kiransa da suna Aminu J Town ya fusata, ya fito ya yi wa wannan taƙadarin malamin nan na salafiya, wato Baffa Hotoro, wankin babban bargo tare da baje shi da nuna wa duniya cewa tsinanne ne, la'ananne a fili. Duba da yacca Baffa Hotoro yake fitowa yake zagin manya-manyan malaman addinin Musulunci da cin mutuncinsu da zagin bayin Allah da nuna cewa shi shine ya iya addini, shi kaɗai yake addini, duk wanda baya kan hanyarsa addinin Musulunci to Baffa Hotoro yana ɗaukansa kamar kafiri. Inda Aminu J Town ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi duk duniya bai ga tsinanne, la'ananne, mara mutunci kamar Baffa Hotoro ba, duba da yacce yake kafirta mutane, yake cin mutuncin bayin Allah. Babu irin manya-manyan mutane da Baffa Hotoro bai zaga ba. In aka duba irin ma maganganun da ya taɓa yi a kan Sheikh Dahiru Bauchi da wa'an Maulidi wa'anda suke mutanen nan na Tudun Biri da jirgin sojoji ya zubo bama-bamai a kansu suna tsakan yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ta kai ga mutane da yawa sun rasa rayukansu, amma Baffa Hotoro ya fito ya ƙazamar magana a kansu. In Allah ya yarda ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin yacca Aminu J Town ya fito ya wanke Baffa Hotoro, ya nuna duniya cewa shi ne ma tantirin tantirin ɗan iska tsinanne.
Kai ai munafiki ne, kai batar da al'umma kake so kai, yaudarar al'umma kake, kana dilmiya su cikin kafirci. Amma ga arne nan tantagariya wanda bai yi kwana ba, ga Inyas nan ya fito ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne. A kira mu mana a ce mu karanta.
Ko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah.
Muguwar cikawa, to ina zancen kuma shahada? A ina ka samo zancen shahada kuma? Ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina. Da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi.
Za ku iya haɗa mun zama da Ɗahiru Bauchi ko kuma duk wani ɗan iskan shehi da kuke da shi a ɗariƙar Tijjaniya in tabbatar da cewa an gina ta akan shirka da kafirci?
Wato jama'a, kun san wani abu? Ku yi haƙuri, ba a san mu da zagin malamai ba, ba a san mu da cin mutuncin malamai ba. Kullum abubuwan da muke muna yi ne mu ɗaga darajar malamai kuma mu kare addininmu. Amma ina muku rantsuwa da sunan Allah, ban taɓa ganin tsinanne, ban taɓa ganin ƙidahumi dabban malami a duniya. Ko da ke wannan ba malami ba ne irin wannan mutumin. Kai kenan babban burinka a koyaushe ka dinga kafirta mutane. Ban taɓa ganin wani mutum ƙwaya ɗaya da yau aka ce gashi ya zo gaban ka ya musulunta ba. Burinka shine kullum wanda suke cikin musuluncin ka dinga fidda su a musulunci kana kafirta su. Wannan wani irin tsinannen mutum ne. An kira ka muƙabala ɗan wahala ka kasa zuwa, sai cika baki kake kana bidiyo a mota, ɗan kutumar durin kwashege. In kana da gaskiya ka je mana. Babu wani malamin da yake ƙasan nan wanda baka zagi iyayensa ka tsine mai ka ce jahili ba ne. Daga kan malaman izala, malaman ɗarika, malaman shi'a, babu malamin da baka tsine ba. An ce mana malamai magada annabawa ne, kai da wani annabi kake koyi? Jama'a ku yi adalci, waye ya taba jin a tarihi wani annabi ne ya zo ya yi da'awa irin ta wannan jahilin mutumin? Wani annabi ne an ce kana koyi malamai magada annabawa, kana gadan annabi ne, kana koyi da annabawa, wani annabi ne ya yi da'awa irin taka? Kai baka taɓa musuluntar da mutane ba. Kai babban burinka shine kullum ka dinga ɗiban musulman kana fidda su kana mai da su kafirai. Kai kadai ne mai ilimin addini.
Dan kutuman bura uba, na tsani wannan mutum. Ni ba saboda yadda na tsani wannan mutumin, ko hoto in ina zuwa Hotoro in naje Kano shege nake, saboda na tsani wannan mutumin. Gani nake kawai laifin ma 'yan anguwansu ne da ba su ci gutsun uwarsa ba. Malamin addinin musulunci, kai da a kullum ake so ɗabi'unka a matsayinka na masoyin annabi a dinga ganin ɗabi'un annabi a jikinka, ka dinga koyi da annabi, ka dinga kiran wanda ba musulmai ba suna shigowa addininka saboda kyakkyawar ɗabi'arka. Amma tsinanne ɗan wahala, kullum ya dai ka dinga kafa hoton mutane an yan maulidi, ka ce wai gwanda mutumin da ya mutu a gun luwaɗi. Astaghfirullah, a'udhu billahi.
To shahararren matashin nan ɗan gwagwarmaya wato Aminu J Town kenan aka saurara. A yayin da an ji ya ci Aminu J Town ya fito ya ƙare wa Baffa Hotoro tatas, duba da irin abubuwan da Baffa Hotoro yake yi da sunan wai shi musulunci yayi, shi wai haka koyarwar musulunci ne, da sunan kuma shi sunna kenan. An ji yacce Aminu Town ya bayyana wa duniya cewa lallai wannan abin da Baffa Hotoro yake sam ba musulunci ba ne ba, balle ya zama sunna. Inda Aminu J Town an je ƙara da cewa shi bai taɓa ganin tsinannen malami la'ananne mara mutunci irin Baffa Hotoro ba. Duba da yacce Baffa Hotoro kullum shi ne zagin malamai, babu irin malaman da Baffa Hotoro bai zaga ba. Duk girmanka, duk tsufanka, duk darajarka, duk malantarka, in dai ba tafiyarka da ɗaya da Baffa Hotoro ba, to Baffa Hotoro zai fito ya zazzage ka, ya ci mutuncin ka, ya kafirta ka, ya nuna kai ne ma jahili. Idan aka duba ga babban bijimin malamin addinin musuluncin nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda a yanzu haka a malaman addinin musulunci da muke da su sanannu a Najeriya, babu malami mai shekarun Sheikh Dahiru Bauchi, babu malamin da aka Allah ya ba wa baiwar Alƙur'ani mai girma kamar Sheikh Dahiru Bauchi. Amma haka Baffa Hotoro zai fito ya faɗi mummunar maganganu a kansa, ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa. Kai ba Sheikh Dahiru Bauchi ba kaɗai ba, duk malamai, kai hatta malamai 'yan uwansa waɗanda suke aƙida ɗaya da su Wahabiyawa na Izala, Baffa Hotoro ya ci mutuncinsu, ya nuna cewa ba su iya ba. Kai in dai ba mutum ba a clique ɗinsu Baffa Hotoro yake ba, to yanzu fa Baffa Hotoro zai fitar da kai daga musulunci, zai ce kai jahili ne, zai ce kai ɗan bid'a ne, ya yi maka wankin maka zagin ƙare dangi. Saboda haka magana ta gaskiya, Baffa Hotoro baya kan layi. Baffa Hotoro ya saki layi, kuma ya kamata a taka Baffa Hotoro birki akan abubuwan da yake yi. Bai kamata a ce gwamnati ta zura wa Baffa Hotoro ido yana abin da yake yi, yana wani irin wa'annan miyagun abubuwan da yake yi ba, kuma a garin jihar Kano, garin musulunci, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi idan ma gwamnati bata ɗau mataki akan Baffa Hotoro ba, ya kamata mutanen unguwa su ɗau mataki a kansa, tunda gwamnati ta zuba mai ido. Idan aka fara ɗaukan mataki a kansa, wataƙila daga haka gwamnati za ta shigo. To Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu daga sharrin su Baffa Hotoro, amin. A ci gaba da zomowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.